Abba Gida Gida ya ƙara ɗaukan nauyin ɗalibai 300 zuwa karatu ƙasar waje. Cizo Germany ya zazzagi Alhassan Doguwa. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shi ne yake ta trending. Inda muka hango wannan balaraban gwamnan nan na jihar Kano, wato Injiniya Abba Kabir Yusuf, bisa ko kuma dai in ce an hango shi a Malam Aminu Kano International Airport domin ya raka ɗaliban da aka ɗauki nauyinsu zuwa ƙasar waje domin su gudanar da karatunsu na gaba da digiri, wato digiri na biyu kenan. To inda dai akan haka ne dai muka hango wannan shahararren masoyin Kwankwasiyyar jihar Kano, wato Abdul 001, inda shi ma da ya fito tofa albarkacin bakinsa, inda yake magana akan cewar anya kuwa akwai gwamnan da zai iya yin haka. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai fayafayen bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Ni kai tsaye kenan daga International Terminal ta airport din mai girma marigayi Malam Aminu Kano, inda insha Allahu a yau ɗaliban da mai girma gwamna ya ɗauki nauyinsu wanda za su yi karatu na masters zuwa ƙasar India, wanda za su je makarantar Mewar University da kuma Sharda University a ƙasar India, inda insha Allahu a yau kuna gani ga mu a wannan airport, kuma ga jirgin Ethiopian Airlines wanda wannan ɗalibai za su hau domin tafiya wannan ƙasa ta India. Kamar yadda kuke gani, gashi nan mai girma gwamna muna hawa wannan guri a hadda shi. Kamar yadda kuke gani, ga mai girma gwamna nan yana hawowa, inda insha Allahu wannan ɗalibai za su tashi zuwa ƙasar India kamar yadda kuke gani.
Ana da mutum biyar da
So alhamdulillah. To live, to kamar yadda kuke gani, to ba ni waya ce.
Ya ce ɗauke kuma ƙasa.
Eh, gashi nan za su sa live. So gashi nan yanzu haka muna shigowa wannan airport kamar yadda kuke gani, kuma alhamdulillah muna shiga cikin wannan jirgi inda wannan ɗalibai suke, kuma alhamdulillah wanda daga nan ba muna sa ran babu inda wannan ɗalibai za su tsaya sai ƙasar Indiya insha Allahu. A yanzu haka muna shiga cikin wannan jirgi na Ethiopian Airlines. Bismillah Rahman Rahim. Kamar yadda kuke gani, this is Ethiopian Airlines. Excuse me, excuse me. So kamar yadda kuke gani.
Gwamna Abba Kabir Yusuf ya ƙara fito da kansa, duniya ta gansa. Jama'a, wannan hoton taron da kuke kallo a saman kaina, Injiniya Abba Kabir Yusuf ne ya ƙaddamar da taron tura ɗalibai guda 350 ƙasashen waje wanda za su je su ƙaro karatunsu na digiri na biyu, da kuma estarar wasu ɗaliban guda 240 wanda za su ci gaba da karatu a nan gida ƙasa Najeriya. Jama'a, wa'annan al'ummar 350 da kuma 240 duka gwamnatin jihar Kano ita ɗau nauyin karatunsu, da wanda za su tafi ƙasar waje da kuma wanda za su ci gaba da karatu a nan ƙasa Najeriya. Jama'a, wannan gwamnan, babu wani gwamna da yake hidimta wa ilimi kamar Gwamna Abba Kabir Yusuf. Kar ku manta, shi fa ilimin nan da kuke kallo, ko da 'ya'yanka ne wanda ka haifa a cikinka, ba wani taimako da za ka iya musu face ka ba su ilimi. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya tsaya tsayin daka domin kula da ilimin matasa ko kula da ilimin al'ummar jihar Kano. Jama'a, ilimin nan shine gishirin rayuwa. Kana ta aiki gwamna, su kuma suna ta aikin banza. Gwamna Abba Kabir Yusuf 4 plus 4 insha Allah. Allah samu dace.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Cizo Germany ya zazzagi Alhassan Doguwa bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda yanzu shine ke trending. Na wannan shahararren ɗan masana'antar TikTok ɗin nan, wato Cizo Germany, inda fa a yau ya fito inda yake tofa albarkacin bakinsa bisa yanayin da aka ga fa Alhassan Doguwa a ƙasar Germany.
Inda aka hango shi fa yana ta wasu irin abubuwa yanda ka san ɗan ƙauye. To akan hakan ne dai shi dai Cizo Germany ya fito yake magana akan cewar fa gaskiya anya kuwa za a taɓa yin wanda ya je ƙasar Germany ya baza wannan capacity irin Alhassan Doguwa? Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Kai, wai dama ashe wannan Alasan Ado Doguwa ashe dama wai dan ƙauye ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, ƙarya kake. Abinda na ji wasu suna ta faɗa kenan a social media. Akwai wanda na ga ya kafa hoton bidiyon sa yana ta faɗan maganganu marasa daɗi. Abin nan bai min daɗi ba, na ji haushin abin da wannan ya faɗa. So ina so in kira ga mutane, ku tsaya ku saurari abin da zan faɗa. Da farko dai, wannan Alasan Ado Doguwa da kuke ganin shi, billahi lazi la ilaha illa huwa, ya san me yake yi. Kuma a wannan satin yana ɗaya daga cikin wanda ya baza capacity ɗin shi a cikin social media. Kuma ina so in gaya muku wani abu ku ji. Ni yanzu kun ga yanzu na koyi wani babban darasi daga Alasan Ado Doguwa, yanda zan ringa firgita makiya. Billahi lazi la ilaha illa huwa, ya tashi hankalin makiyansa, domin wannan capacity da ya buga, wallahi ba duk yaro ba. Kuma ina so ku sani wannan, kafa ku manta fa, muna 2025 ne. Kuma yanzu wani hanya we are going to 2026 ya, tunda yanzu kusan wata nawa ne za mu shiga 2026. So wannan wani hanya ne wanda Alasan Ado Doguwa ya ɗauko yake so ya isar da saƙonsa, kuma ya riga ya isar. Sannan na biyu kuma wata hanya ne da yake ya ɗauko wanda zai gyara harkar siyasarsa. Domin bari gaya muku wani abu ku ji fa, yanda kowa yanzu yake ƙoƙarin, malamai da sauran mutane suke ƙoƙarin su baza capacity, su tara followers da sauransu a social media, to fa shi ma fa yanzu fa ya ɗauko wannan hanya, kuma mutane sun gane shi kuma sun gane account ɗinsa. Sannan na biyu, Alasan Ado Doguwa, ni na sha ganin bidiyon sa ya shiga London, ya shiga America. Ba wannan shine fa na farko fa. Domin mutane a yanda suke tunanin wannan abin da kuka ga yana yi, yana jujjuya, yana tafiya ɗaya bayan ɗaya, wasu a tunaninsu cewa bai taɓa zuwa Ingila ba. Wallahi ya sha zuwa ba ɗaya ba biyu ba, ya sha zuwa ba ɗaya ba biyu ba. Kuma kun san me ya burge ni? Inda ya burge ni da ya ce iyayensa sun tura shi makarantar zamani, makarantar boko kenan, ya kuma je makarantar addini, kuma abin da suka tura shi ya tsaya ya yi abin da suka tura shi. Sakamakon akwai wanda iyayensu za su tura su su je makaranta, in suka tafi shaye-shaye da iskanci kawai suke. Alasan Ado Doguwa, wallahi ni kai na cizo, wallahi ni ma ka cije ni, ka ganna min cizo. Ina gaya ma, akwai wani taku da kai, akwai wani juyawa da kai, ka gane, akwai wata juyawa da kai a cikin wani hotel, kana juyowa kawai, juyowar da kai ɗin nan kawai sai na kai karo da apple kawai, na kawo wani ɗauko shi kawai, ka wani gutsure shi, kana gutsararsa ka wani taku haka irin, kun gane yawa kai. Ni fa ba na gajiya da kallon bidiyon nan fa, bari ma gajiya ƙara kallon bidiyon nan. Na ga bidiyon nan kuna gani. Gaskiya abin da nake so shine zan samu ku bidiyo, akwai firar da ake da shi, za ku ji bayanai ma daga bakin sa. Wannan shine, ni ba zan ɓoye muku ba, aka ce yau kai ɗan siyasa ne ko, so ya kamata a ce ka zama na kowa, ka iya hulɗa da mutane. To wannan yana ɗaya daga cikin iya hulɗa da Alasan Ado Doguwa ya nuna wayewarsa, shi ya wayayye ne, kuma iyayensa sun bashi tarbiyya. Kai, ka cije ni kawai, ni an ci an tashi kaina kawai, an tashi kaina, an tashi kaina wallahi. Bari ku ji bayani daga bakin Ado Doguwa.
Na daɗe ina zuwa London. Yanzu akan passport ɗina ma da sai nuna maka ina da visa ta shekara 10 ne cir. Wallahi al'azimu, na zo Ingila da London ya fi sau 15, ya fi shurin masaki. Na je America, na je Middle East, ko kwana-kwanan nan daga Dubai na dawo. Ni ba bakon zuwa Turai ba ne ko bakon zuwa ƙasashen waje. Saboda haka na zo Ingila ina yin wannan hotunan ne kawai domin irin wato na yi walwala, na wataya, na nuna wa 'yan jihar Kano makiyana da wadda suka fito Doguwa da Tudun Wada makiya cewar gani dai ni ne nan wakilin ƙananan hukumomin Doguwa da Tudun Wada, da anki da an so Allah ya yarda. Kuma kar ka manta fa, ɗan jarida ne ni, na karanta public relations, ina da master's degree in public relations. Na san ta yadda zan aika sako ga masoyi, na san yadda zan aika sako ga makiyi ya ji haushi. Kuma na yi imani wannan saƙon da na aika, ina nuna wa 'yan adawa ta daga jihar Kano da makiyanmu na siyasa a ƙananan hukumomin da na fito, ga na a London, wallahi abu ne da ya kai sako na daidai. Ai abin da zan gode wa Allah Buhari shine da Allah ya sa iyayena ya ba su hikimar da duk ƙauyanci na sun kai ni makaranta, na yi karatun zamani, na yi karatun addini, kuma gogewa ta wajen mu'amala da duk wani wanda yake jin harshen Turanci ta fi ƙarfin wani mutum ya dariya a kanta. A yau ina alfahari ina cikin 'yan siyasar kaɗan Da suke jihar Kano da za su iya shiga ko'ina a duniya su yi bayani da harshen Turanci ba tare da an yi musu dariya ba.
Ka ji maganar gaskiya. To ani wannan interview ma an tashi kaina. Wallahi tallahi an tashi kaina. Ka ji maganar gaskiya.
Barkanmu da dawowa masu sauraron mu, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda Abba Gida Gida ya ƙara ɗaukar nauyin ɗalibai 300 zuwa karatu ƙasar waje. Inda dai muka hango wasu fayafayen bidiyo da suka karaɗe shafukan sada zumunta, inda yanzu su ne suke trending. Na yadda Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano kenan, inda ya fito ya zo ya tako domin ya raka ɗaliban da ya ɗauka nauyi domin su je ƙasar waje su gudanar da karatunsu na gaba da digiri. Inda muka ƙara hango wannan shahararren ɗan masana'antar TikTok ɗin nan, wato Abdul 001, inda shi ma da ya fito ya tofa albarkacin bakinsa. Sannan kun ga yadda Cizo Germany ya fito yake ta tsokanar Alhassan Doguwa, inda yake magana akan cewar fa gaskiya anya kuwa akwai wani shugaba da ya taɓa zuwa Germany ya zo ya yi irin wannan abu. Sai Alhassan Doguwa, inda dai ya dinga sa faifan bidiyonsa yana dariya. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe,